Wannan abu da ya faru da wannan bai'a da aka yi da dukkan wannan abubuwa da suka faru, an ce can da la'asar sakaliya bayan waɗannan abubuwa sun faru, duk sahabbai sun tabbatar da cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shugabansu, to shugaba wanda yake na biyu shine Aliyu bin Abi Talib, da umarnin manzo, shi ma kuma da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ta'ala ayan da ya sauko wannan aya din cewa kai manzo ka isar da saƙo, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Idan aka ce ka isar da saƙon da aka saukar maka daga Ubangijinka, to mene wani saƙo ne wannan wanda idan har baka isar ba, kamar yadda Allah yake cewa wa in lam tafa'al, idan baka isar ba, fama ballaghta risalatahu. Sai wasu waɗanda suke ƙin Ali alayhi salam, suke jinkirta gaskiya, sai suka ce aya ɗin ai tana magana akan isar da saƙon musulunci ne, ba wai wani abu ne da ya shafi Ali ba. A'a, cewa ta yi ka isar da saƙon musulunci. To amma sai suka ɗauka wato mutane kamar ba a fahimta ƙur'ani ne, ko kuma suna so su ce Allah subhanahu wa ta'ala ba mai hikima ba ne. Domin in ka fassara saƙon farko da aka ce annabi ya isar da saƙo na biyu wanda in bai isar da na farko ba kamar bai isar da na biyu ba ne, kace duk ana nufin musulunci ne, to ka nuna cewa Allah ba mai hikima ba ne, wal iyazu billah. Domin abin da kake so ka ce shine Allah ya ce ya kai Muhammadu ka isar da saƙon musulunci, idan baka isar da saƙon musulunci ba to kamar baka isar da saƙon musulunci ba ne. Don Allah ya ikhwani, a cikin wannan bayani akwai hikima. Ka isar da saƙon musulunci, idan baka isar da saƙon musulunci ba to kamar baka isar da saƙon musulunci ba. Ai babu hikima a cikin wannan magana. To abin da zai zama hikima shine saƙon nan da aka ce ya isar to ba kwa musulunci ba ne. Idan har bai isar da saƙon nan na farko ɗin da aka ce ɗin ma, to kamar bai isar da saƙon musulunci ba. Wato kai ka ce muhimmancin wannan saƙo da aka ce ya isar, muhimmancinsa ya kai ga matuƙar manzo ya rufe wannan saƙon bai isar ba, to ya zama kamar duk shekarun da ya yi yana isar da saƙon musulunci kamar bai komai ba kenan, saboda muhimmancin wannan saƙon. To da ya tashi isar da saƙon shine ya isar da shi a aikace, shine wilaya ɗin Aliyu bin Abi Talib, cewa duk musulmai muminai ko ina su miƙa wilayansu ga Aliyu bin Abi Talib. Shine saƙon da Allah yake so a isar, ta yanda Allah yake cewa da Rasulullah in baka isar da wannan saƙon ba to kamar baka isar da musulunci ba ne. To manzo da ya ga haka, dama malamai suka ce tuntuni manzo Allah ya masa wannan ishara ne, shi ma annabi a gurare da dama ya yi wannan ishara ne, kuma da dama sahabbai sun san cewa yana gabatar da Aliyu akan abubuwa da yawa. To amma ba kowa yake ɗaukan wannan darasin ba. To yau sai annabi ya shi aikace da kuma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa lallai a wannan lokaci a yi shi. To aka yi wannan aka gama. Bayan an yi wannan an gama, ana cikin yin bai'an nan, gashi dai manzo ya ce abi Aliyu ya zama shine shugaba ga musulmai baki ɗaya bayansa. Wannan bayanin da muka yi, idan mutum yana so akwai littattafan tafsiri da littattafai da ahalin sunna suka rubuta. Misali zan mutum zai iya koma zuwa ga Tafsirul Kabir na Fakhrul Razi, shi ma wannan bayanin da muka yi Ahlus sunna ne, Fakhrul Razi ba shi'a ba ne, shi ma yayi wannan bayanin a wannan aya din ta ainihin 67 ta suratul Ma'ida. Sai kuma in mutum yana so ya koma zuwa ga Umdatul Qari fi sharhi Sahihil Bukhari, shi ma wanda Al'aini ya rubuta shi, za mu iya ganin a cikin wannan bayanin akwai shi cikin wani hadisi da ya zo dangane da wannan. Idan kuma mutum ya koma cikin Fathul Qadir na Shaukani, shi ma ya kawo wannan. Akwai Siratul Halabiyya wanda shi ma za mu gani Nuruddin Alhalabi shi ma ya kawo wannan. Sai kuma tafsirul masalan Naishaburi, shi ma a cikin tafsirul Naishaburi za mu iya ganin wannan a bayani dangane da abin da ya faru.
Saboda haka ba wani abu ne ɓoyayye ba. An ce bayan wannan aya ta sauka, bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tara sahabbansa a Gadir Hum, ya gabatar da Aliyu bin Abi Talib a matsayin shugaba na kowane mumini da mumina. Ko da yake wasu sun ce man kuntu maulahu, wai maula ba yana nufin shugaba ba, wai annabi ya nuna Ali ne a lokacin ya ce abokinsa ne. To shi ma wannan suna so su tuhumi manzo da rashin iya magana kenan. Domin a cikin wannan rana mai zafi ana cikin tafiya da runduna wajen mutum 100,000 da wani abu. Haka kurin ana cikin tafiya sai manzo ya ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Aka tsaya, aka yi mumbari, aka tada abu, ya ɗaga hannun Aliyu ya ce duk wanda ni abokinsa ne to Ali ma abokinsa ne, to ku zo mu tafi. Wannan duk wanda yake da irin wannan fassarar to yana so ya tuhumi manzo da rashin iya manzo magana, ko kuma yana ma so ya tuhumi manzo ne da zautuwa. Da in mutum ba zautacce wa wanda zai wannan. Ana cikin tafiya gurin ka tsaya ka ce duk wanda ne abokinsa ne to wannan ba abokinsa ne. Wai wannan abu ne mai muhimmanci manzo ya tsaya yi. Umarni na Ubangiji subhanahu wataala ya tsaya ya aiwatar. Wala ku daina wani kauce-kauce, gaskiya ƙwaya ɗaya ce, kuma Allah ya faɗa wa ma za ba'dal haqqi illa dalal. A faɗi gaskiya inda take. Saboda haka waɗannan littattafan da na karanto mana duk littattafai ne na ahalin sunna waɗanda suke suna son su bayyana gaskiya kuma sun bayyana ta. Duk mai neman gaskiya ya koma ya muraja'a.